A dama hukuma ai duka ahkamud dima wal hudud ba afrad suke yi ba. Wurin da kawai aka yadda mutum fard ya yi hukunci shine in bawan shi ne ko baiwar shi ce a wa'yansu abubuwa, ba shi ma komai ba. Kamar sihiri yanzu, yuqtal kazalika sahir. Mutum na da bawa, sai ya gane yana can yana wasu kwalle-kwalle, yana wasu suddubaru, zai iya shi kashe shi tunda bawan shi ne. Bawa kamar jakinka ne. Za ka yanka jakinka ko? Amin. Haka sahir, in an ga mutum na siddabaru, yana tsafe-tsafe, yana shari'a ta ce a kama shi a kashe shi, wala tuqbalu taubatuhu. Domin musulunci bai yadda sahir ma yana da wani ƙarfin da wai ba za a kama shi a kashe shi ba. Amma yadda malamanmu suke sahiri, wai ana tsoron da an ce wannan anguwa, wancan gidan mutumin nan yana sihiri, ya jama'a suke da wannan mutumin? Suna tsoron shi? To wayannan mushrikai ne. Bai da ma sallah. Mai tsoron mai sihiri. Yu'minuna bil jibti. Kafirai ne. Abinda za a je a kamo a mai a rataye shi, kuma ko ya ce na tuba, ce a gashi nan kayi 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 kulle kulle, ga abubuwa na an samu, ga sunan kashin maciji da kashin abubuwa gidanka da ga sunan, sai kisa. Amma yanzu mutane nawa ke imani da sihiri? Tauhidi shi yasa kaɗan mutane za su tafi da tauhidi. Allah ya sa muna cikin su.